Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Turkash, waɗansu 'yan karota sun yi wa wani ɗan adaidaita sahu dukan kawo wuƙa. Ana zargin wasu fusatattun 'yan karota da yin dukan kawo wuƙa wa wani matuƙin baburin adaidaita sahu. Ko me yayi zafi haka kuma shi ba wuta ba? Ku biyo mu domin jin cikakken labarin. To amma kafin nan, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kwanaki biyu kenan da dawowa daga yajin aikin matuƙa baburan a daidaita sahu, yayin da al'amuran yau da kullum suka ci gaba da wakana kamar dai yadda aka saba. Kwatsam sai muka ci karo da wannan labari mai banta ajibi gami da rikitarwa, yayin da wasu marasa imani daga cikin 'yan karota suka zage kwanji suka dinga dukan wani direban a daidaita sahu har sai da suka lahanta shi. Wannan al'amari dai ya faru ne a jiya Alhamis a Ibarod da ke unguwar Sabon Gari da misalin ƙarfe 11 na safe. Matashin dai ɗan unguwar Rimin Keɓe da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo ya roƙi mahukunta da su bi masa haƙƙinsa akan waɗannan fusatattun 'yan karota. Sannan matashin ya roƙi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai martaba sarkin Kano Dr. Alhaji Aminu Ado Bayero da kwamishinan 'yan sanda da su taimaka su shiga cikin lamarin su kwatan masa haƙƙinsa akan waɗannan 'yan karota. Matashin da ya yi wannan kira ne a yayin da muka kai masa ziyarar gani da ido a gidansu da yake jinya, ga dai matashin da bakinsa.
Sojan haya ne a mashin ne, ya ce nan ya aka yi, ya ce wallahi kama na aka yi, ya ce nan to he ana taka tsantsan fa. Ya juya zan tafi sai wani ɗan karota ya zo ya riƙe mashin ɗin nawa, ya ce yi watan daman ku ne wanda in kun ga an kama 'yan uwanku masu adaidaita sahu ku zo ku da tarzoma a wajen ku. Ya ce ne a'a ba ni ba ne ba, ni ba a haka da ni, mashin ne aka kama saboda na san sa yasa na zo na tsaya. Na zo na tsaya shi ne ya ce sai ɗaya ya tsallako, da ya tsallako sai ya ce su ne masu haɗa rigimar nan, kaga irin takardun ma da suke rabawa mutane in an kama ɗan uwansu su tsaya a waje su tada tarzoma. Sai suka anshi mashin ɗin suka ɗora ni a motar 'yan kwamiti suka kai shi ofis, ni ma suka kai ni ofis. Da na je sai wani gajere kakkaura fari ya zaro ni daga motar, suka kai ni gaban faffa suka ce mai girma MD kaga wanda yake tada fitina nan yake raba takardu a yi zanga-zanga. Sai ce watan ku ne kuke hana mutanen mu aiki ko? Ya ce ne wallahi yallaɓai ba ni ba ne. Da ya sa hannu ya dinga wanka min mari, ya bal da ni, ya tattaka ni. Sauran suka hau ni da duka. A nan ne na fita daga hayyacina. Suka mun tsirara, gajeren wando na, jinin da yake fitowa daga bakina da hancina shi suka sa suka dinga goggogewa.
Yanzu a wane hali kake?
Yanzu ina jin ciwo sosai dan na fita daga hayyacina ma.
Me buƙatar ka?
Ni buƙata ta yanzu a bi min haƙƙina na abin da aka mun.
Kamar na ga wani ɗan ciwo a hannunka, me ya wajen?
Wannan gocewar ƙashi ce, tangaɗi.
Su waye suka kai ka asibiti?
A motar 'yan sanda dai na tsinci kaina a asibiti.
Saki mana. Za ki iya in kina da hali ki bar sunan, kar ka ɗau hotonta in ba ki da hali.
Ka ɗau hotonta.
Kina son a sa sunan?
Da fatan mahukunta za su dubi wannan matashi su karɓi kukansa kuma su share masa hawayensa. Domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu, kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.